Ya ɗan uwa, ga littafin kama na siffatin salatin nabi sallallahu alaihi wasallam na Nasiruddin Albani, ina fatan ka gani wannan littafin naka, wato nawa na siffatin salatin nabi na Albani, ga shi ma bayanin da yake. Na'am, ka duba shi kuma shafi na 135, shafi na 135. Da ya karanta wannan hadisin da ka kafa min hujja da shi, ya ce wa kana ya ƙulu inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Ka ji hadisin naka ko? Wa iza qala sami Allahu liman hamidahu, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, fa qulu, ko kuma ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, yasma Allahu lakum fa inna Allah tabaraka wa ta'ala. Daga nan dai sai isa lamba ta biyu, ya ce ga tambihi. Lokacin abin da Albani yake gaya ma, ya karo ma hadisan Annabi ingantattu. Sai Albani ya ce ga wani tambihi, saboda kaka ɗauki hadisin a haka direct translation, gundarin larabcin, baka ji fassarar malamai ba. Sai Albani ya ce zo ka ji ma'anar wannan hadisin, ya kawo ma wasu hadisan, ya fassara ma hadisi da shi. Sai ya ce haza hadisun, hazal hadisu, wannan hadisin la yadullu ala anna al-mamu la yushariku al-imamu fi qawli sami Allahu liman hamidahu. Wannan fa hadisin ba nuna ma yake mamu kai yayi tarayya da liman wajen cewa sami Allahu liman hamidahu ba. Zo ka ji abin da hadisin yake nuna ma, in ji Albani, Nasiruddin Albani. Ya ce kama la yadullu ala anna al-imamu la yushariku al-mamu fi qawli rabbana wa lakal hamdu, la ilaha illallah. Kaji zancen ma ya fito. Yace kaman kuma yanda hadisin dai naka baya nuna maka liman in an miƙe ba zai rabbana wa lakal hamdu ba. A'a, hadisin ba wannan yake magana ba. Zo ka ji. Yace wato bal kama bar wannan tunanin, a afwan, yawwa, ya ce annal hadisa, afwan, a iza annal hadisa, wato ga an iza annal hadisa, wato la yasuqu li bayani ma yaqulu al-imamu wal imam. Yace ai in ka lura hadisin bai maka bayanin me mamu zai faɗi to in zai dago ba, tunda an hana rabbana wa lakal hamdu. In ka fahimci hani ne, in ka fahimci hani ne hadisin yake yi, to ai bai gaya ma in mamu zai dago me zai ce ba. Yace kuma kaman yanda hadisin bai koya ma liman bayan ya miƙe to kuma shi me zai ce ba. Dan haka hadisin ba hana wancan abubuwan biyu yake ba. Sai Albani yake cewa wato a afwan, kama wa kadhalika umum qawlihi, ya ce ai in ka duba akwai umumin faɗin Annabi, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yanda nake yin sallah. Sai ya ce wannan hadisin na sallu kama ra'aytumuni usalli ya qatabi an yaqulu ma'amu ma yaquluhu al-imamu kal tasmi'u wa ghairi. Ai wannan hadisin na sallu kama ra'aytumuni usalli ya game maka bayani, ba sai an tsaya a nema bayanin shi ma liman zai koma mu zai yi ba, saboda Annabi ya san sahabbai suna sane da wancan hadisin da ya gaya musu su irin sallar da yake yi. Amma zo ka ji, sai ya ce wa wal yata'ammala hadha ba'd al-afadil alladhina raja'una fi hadha al-mas'ala, wato fala'alla fi ma zakarna ma yaqa. Wato me yake so ya ce? Abin da yake so nuna ma, wato abin da yake so nuna maka shine akwai hadisi da zan ƙara karanta ma yanzu a fiqh sunna, wanda shi ma hadisin ya sarihan da yake ma nuna gaba ɗaya wancan hadisin ka yi ma wata irin fahimta. Afuwan, ina fiqh sunna? Kaga fiqh sunna? To ya haƙuri, ka san karatun. Wato ina da hadisin a kaina, amma na so ya zama karanta ma larabcin hadisin ne, saboda ya zama an yi maka abin nan kuma kai ma ya zama Allah ya mun afuwa, wallahi ban san yawwa. Afuwan, ina jin ga hadisin, ga babun. Ka duba fiqh sunna again, shafi na nawa? Shafi na 96. Shafi na nawa? Shafi na 96. Lokacin abin da malai yake cewa.
Kuma da yake cewa yastahabbu lil musalli, an yi an wato mustahabi ne in dai ba yanda za ka yi ba, abin da ake so ne, ba a ce farilla ba ne, wajibi. Ana so imaman aw ma'amuman, liman ne ko mamu, aw munfaridan ko mai sallah shi kadai, an ya kula inda rafa'i minar ruku'i, ya faɗi in zai ɗago daga ruku'i, ya ce me? Sami Allahu liman hamidahu. Kaji, fa idza stawa qa'iman, in ya daidaitu ya tsaya sosai, falyaqul, sai kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu. Da liman da mamu, bawan Allah. Duk malaman duniya haka suka fahimci hadisin nan, in banda waɗansu malamai da tun a da wanda suke ta sahulanci, ba kai kaɗai ka fara wannan magana ba, zan kawo ma. Sai ya ce, sai ya kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa an Abi Huraira, ka ji hadisin Abu Huraira ne ma, kaga kana karɓar hadisin Abu Huraira ko? Yace annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu sami Allahu liman hamidahu hina yarfa'u sulbuhu min raka'a. Wato annabi yana cewa sami Allahu liman hamidahu in zai dago bayansa daga ruku'i. Summa yaqulu huwa qa'imun, sannan ya kuma faɗa a lokacin da ya miƙe, rabbana wa lakal hamdu. To ka ji fa limamin fa, limamin limamai. Ba a wancan hadisin da ka kawo annabi ya ce in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana wa lakal hamdu ba? To ga Abu Hurairah yana gaya ma annabi bayan ya miƙe shi ma yana cewa rabbana wa lakal hamdu. A ya ce rawahu Ahmad wa Shaykani, Imam Ahmad ne ya rawaito da kuma Bukhari da Muslim din again. La hawla wala quwwata illa billah. Ba kuma hadisan sun sha ruwaya. A sai ya ce akwai kuma hadisin Anas again, bawan Allah, ya ce wa iza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wannan hadisin da ka kawo mu, ya ce me? Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Sai ya ce yara ba'dul ulama anna al-ma'amu la yaqulu sami'u liman hamidahu. Akwai wani sashi na malamai da suke ganin cewa ai mamuwa ba sai ya ce sami Allahu liman hamidahu ba idan zai dago. To kaji maganar ka ta fito a gun waɗansu malaman, akwai, ba kai kaɗai ka fara wannan maganar ba. Yawwa, to kaji amsa. Yace bal idza sami'aha min al-ma'mu yaqulu Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Su suna ganin cewa in dai sun ji liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi kuma mamu kawai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Li hadha hadisi, ya ce saboda wancan hadisin na wato in a idza qala sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamdu. Su ma da shi suka dogara, ba wani ba, ba su haɗa wa'ancan hadisan ba. To malam sai ya ce, sai malam ya ce li hadha hadisu wa li hadisin Abi Huraira inda Ahmad wa gairihi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu, fa inna man waqa'a qawluhu qawla al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sai ya ce lakin qawlu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, amma fa in ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka fahimta ko? In ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ya ce idan ka duba maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sallu kama ra'aytumuni usalli, ya qatabi an yajma'a kullu musalli baina tasbihi wa tahmid. To lalle wannan hadisin na sallu kama ra'aytumuni usalli yana hukuntar da mamu, dukkan dai mai sallah, mamu da liman duka za su yi sami Allahu liman hamidahu. Wato malam ba magana kenan, magana in zan yi ta za ta kai har zuwa ƙarshen shafin. Layi ɗaya ne bai shiga cikin maganar ba, amma ga haka ma ban so bidiyon ya tsayi ba, to amma ya yi tsayi. Zan iya cewa wataƙila ban taɓa yin bidiyo wanda yake tsayin minti 17 ko 18 na ɗora shi a TikTok ba sai wannan. To wannan kuma bidiyo ne da yake buƙatar yin hakan saboda dalili biyu, saboda shi ɗan uwan ya girmama ilimi, to ya kamata a girmama ilimi wajen ba shi amsa, wato don ya samu fawaid da kuma inda zai duba. Sannan malam bari in ƙara baka muraji'u inda za ka je ka duba wannan mas'ala ka ga maganganun malamai a kanta, dan ɗan uwa da kai da wanda suka ji su fahimci cewa ashe karatu muke yi, zuwa muke mai hana idon mu bacci, wataƙila mu kwana muna karatu kafin mu zo mu faɗi ilimin. So kuma mutane su ɗauka ai kawai neman followers ne. Ayya ɗan uwa, ai ba wa addini haka. To ga wani guri da zaka je ka duba.
Duba wato Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, Alhawi lil Fatawi na Imam Suyuti, shi kuma zaka ga duka ya fi waɗannan littattafan na ƙashe mas'alar, ya fi yin cikakken bayani da kawo duka maganganun malamai akai in Allah ya yarda. Saboda haka ya ɗan uwa, wannan hadisin ko shakka babu ba za ka yi aiki da shi ba, kana buƙatar ka je ka duba me malamai suka fassara hadisin da shi, me ma'anar hadisin, ba kawai yanda kai ka fahimce shi ba gundarin larabcin. Kuma tun da na ji ka ce a Bulugul Maram ka karanta, afwan, tun da na ji ka ce a Umdatul Ahkam ka karanta, to bari kan ba in ƙara ma wani muraji'u din inda zaka je ka ƙara duba. Wannan littafin naka na Umdatul Ahkam iya da sharhi na wato Ahkamul Ahkam na Ibn Daqiq al-Idi. Ibn Daqiq al-Idi iya da sharhin Umdatul Ahkam mai suna Ahkamul Ahkam. Ka buɗo wannan hadisin naka a cikin Umda ɗin, kaga sharhin da Ibn Daqiq al-Idi yayi, ya kawo maganganun malamai, za ka ga wannan bayanin da ne maka ya kawo su a Umdatul Ahkam nan, amma fa sharhi. Eh, mu dinga duba sharhi musamman idan martani zamu je mu.